3 bai ci ba bai sha ba. Da aka je yaƙin Handaku, inda ake haƙa foundation, Annabi zai yi garkuwa tsakaninmu da kafirai. Ya ce ma kafirai su je su yi ta haƙawa a musulmai. Musulmai jarumai masu kowane mutum ɗaya yana da ƙarfin mutum 10. Suka je suka yi ta, sai suka cimma dutse, aka buga dutsen na ina, dutsen nan bai san ana yi ba. Sai suka kai ƙara wurin manzo Allah, suka ce mun cimma dutse, mun buga bai fashe ba. Annabi ya taso da kanshi, sai ce ina gatarin, kawo. Yana ɗaga da hannun sai ɓam, sai dutse ya fashe ɗaya bisa kan uku, saura kashi biyu. Ya buga ɓam, ya ce da ya buga ɗaya bisa biyu, sai ce a mun gama da mutanen Yaman. Ya buga, ya sake buga ɗaya bisa biyu, ya ce mun gama da mutanen yamma, wato Rum kenan, duk mun gama da su. Ya buga ɗaya bisa uku, ya ce to nasara ta sauka. A lokacin kwana 3 bai ci abinci ba, kuma a lokacin cikin shi ya ɗauko dutse, washe da sa'isa min ju'in wa min shibai, cikin shi na ɗaure da dutse kamar silifas don kar ya ji yunwa, bai so ya yi tumbi, sallallahu alaihi wasallam. A lokacin ya yi haka, jaruma su kasa yi. Kaga abin kai ka san inda a ce ta bashiriya ne, ina zai iya ya kwana 3 ba ci abinci a gidan shi ba, har matan su ce wannan abin kai za ka iya, mu ba za mu iya ba, ka je ka nemo mana abinci. Ya fita ya je ya dawo bai samu ba, ya dawo bai samu ba. Matan suka ce ka koma ka je ka ƙara nemo mana abinci, mu ba za mu zauna da yunwa ba, in kai za ka iya.